Cikin labaran za cewa hukumar shige da fice ta Najeriya ta ayyana Yahaya Bello cikin jerin mutane da ake sanya idanu a kansu, yayin da hukumar EFCC ke neman sa ruwa a jallo. Kotu ta saki fasfo ɗin tsohon gwamna Obiano domin tafiya jinya. An samu rahoton mutuwar mutane takwas a Sokoto tare da mutum 200 da suka kamu da wata bakuwar cuta. Sannan a ƙetare za a ji cewa waɗansu rahotanni na nuni da cewa makamai masu linzami na Isra'ila sun afka wa Iran. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a, 10 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 19 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin tarayya ta sa tsohon gwamnan jihar Kogi a cikin jerin suna waɗanda ake sanya idanu a kansu, inda ta sanar da hukumomin tsaro a ƙasar nan da kuma hukumar kula da shige da fice ta ƙasa a kansu kama shi a duk inda aka gan shi zai fita ko kuma zai shigo. Shugabar hukumar kula da shige da fice ta ƙasa Kelly Nandap ita ce bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka aike ga masu ruwa da tsakiya harkar tsaro. Ta cikin takardar dai mai ɗauke da sa hannun ACI DS Umar ta bayar da cikakkun bayanai na fasfo na ƙasa da ƙasa na tsohon gwamnan na Kogi. Wasikar ta bayyana cewa duk wanda ya ga Yahaya Bello a wurin shiga ko fita a kama shi a miƙa shi ga daraktan bincike ko kuma a tuntuɓi lambar waya 080362263 da kuma 29 domin ci gaba da ɗaukar matakan da suka kamata. To hakan na zuwa ne jim kaɗan bayan da hukumar EFCC ta bayyana tsohon gwamnan na Kogi Yahaya Bello a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo bisa laifuka da suka shafi tattalin arziki da kuma badakalar kuɗi. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na Facebook a jiya Alhamis. EFCC na neman tsohon gwamnan jihar ta Kogi Yahaya Bello a bisa laifukan da suka shafi tattalin arziki da badakalar kuɗi naira biliyan 80.2. Sanarwa ta ƙara da cewa duk wanda ya ji labari ko kuma ya ga Yahaya Bello to ya kai rahotonsa zuwa hukuma mafi kusa ko ofishin 'yan sanda mafi kusa. Hukumar ta EFCC dai ta kuma bayyana cewa dukkanin wani yunkuri da ta yi na cafke Yahaya Bello a gidansa da sanyin safiyar Laraba, al'amarin bai nasara ba bayan shafe sawoyi da dama, yayin da daga ƙarshe magajinsa Ododo ya fice da shi a asirce. Tsohon gwamnan jihar Anambra Willie Obiano a jiya Alhamis ya gaza yin nasara a yunkurinsa na soke tuhume-tuhume na zargin badakalar kuɗi naira biliyan 4 da hukumar EFCC ta shigar a kansa. Da shari'a yan Oko dai shine na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya watsi da karar ta farko da Obiano ya shigar da ke kalubalantar ikon hukumar EFCC na gurfanar da shi a gaban shari'a. Sai dai alƙalin kotun ya amince da roƙon da Obiano ya yi na neman fasfo ɗinsa domin samun damar yin balaguran neman lafiya. Har ila yau dai a dan tabbatar da cewar alƙalin ya amince da roƙon da Obiano ya na karɓar fasfo ɗin nasa. Sai dai mai shari'ar yayin da ya ɗaya ci gaba da sauraron ƙara zuwa 27 ga watan Yuni ya bayyana cewa dole ne Obiano ya mai da fasfo ɗinsa zuwa kotun idan har ya dawo daga jinyar daga ƙasashen ƙetare. To a Kano kuwa waɗansu rahotanni na bayyana cewar kwamitin gudanarwa na jam'iyyar NNPP ya musanta zargin dakatar da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar. Sanarwar dakatar da Yusuf dai ta fito ne daga wani mai suna Ogini Oloposi a yayin wani taron manema labarai a Abuja saboda rashin halartar zama na kwamitin ladabtarwa domin magance wani zargi na sabawa kundin tsarin mulkin jam'iyyar ta NNPP. Da yake mai da martani mukaddashin shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa Dr. Ahmed Ajuji ya bayyana a wata zantawa da manema labarai ranar Alhamis a Abuja cewar gwamnan ya kasance dan jam'iyyar na gaskiya. Ajuji ya kuma bayyana waɗanda ke kirarin dakatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin 'yan siyasa na amshin shata, waɗanda ya bayyana cewa an ɗauki hayarsu ne kuma sun kasance masu neman suna. To nan kuwa rundunar 'yan sanda a jihar Kano cewa ta yi nasarar kama waɗansu mutane guda takwas da ake zargi 'yan jigaliyar siyasa ne yayin bikin rantsar sababbin kwamishinoni da gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranta a jiya Alhamis. A wata sanarwa da jami'in hudda jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a daren jiya, ya bayyana cewa jami'an tsaro sun yi nasarar daƙile 'yan barandar daga yin mummunar barna a lokacin taron. Ya bayyana cewa 'yan jigaliyar waɗanda suka shirya kansu a matsayin wata ƙungiya ta Magoya baya na ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa sun yi yunkurin haddasa tarzoma, yayin da ya ƙara da cewa yanzu haka waɗanda ake zargin suna sashen bincike na manyan laifuka na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, wato CID, inda ake ci gaba da zurfafa bincike akan al'amarin, kuma za su fuskanci fashin shari'a. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC kuwa ta kai sumame kan waɗansu kantuna na Sahad da ke can birnin tarayya Abuja bisa zargin sayar da waɗansu kayayyaki ba bisa ƙa'ida ba. Haka zalika, hukumar ta kai sumame a H Medics da ke Wuse 2 a Gwarinpa da kuma Sad Abenu tare da kasuwar Utako, duk a cikin babban birnin tarayyar na Abuja a ranar Alhamis. Yayin sumaman da aka kai da a H Medics, hukumar ta gano tare da kama waɗansu jabin kayayyaki na kwalliya, yayin da kuma aka ƙwace waɗansu magungunan jabu a kasuwar Utako. Shugaban sashen bincike da tabbatar da doka na hukumar ta NAFDAC da ke Abuja, Musa Godiya, ya bayyana cewa tawagar ta kuma kai sumame kasuwar Kubbo da ke Nyanya a madakun, wato da kuma Mararaba a can jihar Nasarawa ranar Talata. Godiya ya bayyana cewa an gudanar da aikin ne na kwanaki 3 a bisa ga rahoto da hukumar ta samu daga 'yan Najeriya masu kishin ƙasa. Ya bayyana cewa irin waɗannan jabin kayayyaki na iya haifar da cututtuka da kuma illa ga al'umma da dama. Tutuku hukumar kare haƙƙin mai saye ta birnin tarayya Abuja ta rufe wani babban kanti na U, wato na U da ke Wuse 2 saboda zargin ɓoye bayanai na farashin kayayyaki da kuma waɗansu buhuna na shinkafa marasa inganci da aka gani. Da yake rufe babban kantin a Abuja ranar Alhamis, makaddashin shugaban hukumar Adamu Abdullahi ya bayyana cewa al'amarin a matsayin abin da ba za a lamanta ba. Ya bayyana cewa babban kantin ya kuma tanaji waɗansu nau'uka na shinkafa daban-daban, inda ya kara da cewa waɗansu kawai buhuna ne ake amfani da su, ba asalin shinkafar da sunan take jiki aka zuba a cikin buhunan ba. Ya bayyana cewa babban kantin na hada-hadar, wato na hada-hadar kayayyaki, yana sake buhun shinkafar ne na Stallion. Abdullahi ya bayyana cewa rufe wurin wani ci gaba ne a ƙoƙarin da hukumar take yi na ganin an daidaita farashin kayayyaki daga hakikanin abin da ake buƙata. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, akalla mutane takwas ne suka mutu, inda waɗansu 208 ake zargin sun kamu da wata baguwar cuta a ƙananan hukumomin Sabon Birni da kuma Isa a can jihar Sokoto. Manajan cibiyar dai da ke daƙile a cututtuka ta ƙasa NCDC a Sokoto, Dr. Ibrahim Usman, shi ne ya bayyana hakan a cikin jawabinsa yayin wani taro na tattaunawa a ranar Alhamis. Usman ya bayyana cewa hukumar ta NCDC da kuma gwamnatin jihar Sokoto sun tabbatar da ɗaukar matakan daƙile yaɗuwar cutar cikin gaggawa, yayin da aka yi jigilar samfura zuwa manyan ɗakunan gwaje-gwaje domin yin gwajin cutar. A cewar sa dai, a sakamakon wucin gadi da aka samu ya nuna bambanci na wata guba a cikin samfurin jini wanda ke da alaka da harkar da harkokin haƙar ma'adanai da ayyukan noma da suka shafi amfani da sinadarai wajen ayyukan noma. Labaran Barka da Asuba na zuwa kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu. To madalla, kada a shafa, za a iya kallon labaran na Barka da Asuba daga nan Arewa Radio 93.1, musamman ma a shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, ko kuma sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda a ƙasashen ƙetaren Isra'il rahotanni suke bayyana cewa waɗansu makamai masu linzami na ƙasar Isra'ila sun afkawa ƙasar Iran, kamar yadda waɗansu jami'ai guda biyu na ƙasar Amurka suka faɗa wa kafar yaɗa labarai ta CBS. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa wasu kafafen yaɗa labarai na Iran ɗin sun bayyana waɗansu rahotanni da ba a tabbatar ba na cewar an sa an ji ƙara fashe waɗansu abubuwa, musamman ma a yankin na Isfahan, wanda ya kasance babban birni ne a ƙasar ta Iran. Sai dai kuma har yanzu ba a kammala tabbatar da waɗannan rahotanni da ake yaɗawa ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta buƙaci masu ruwa da tsaki a ɓangaren samar da motoci a Najeriya kan su tabbatar da yunƙurin na amfani da motoci 'yan asalin Najeriya da ake kerawa domin tabbatar da samun ci gaban tattalin arziki da kuma wanzuwar ci gaba mai ɗorewa a ƙasar nan. Ministan da ke kula da harkokin kasuwanci da cinikayya da zuba jari, Dr. Doris Anite, ita ce ta bayyana hakan a birnin tarayya Abuja lokacin wani taron tattaunawa akan manufofi da suka Shafi samar da motoci a cikin gida Najeriya da aka gudanar da taron a can birnin tarayya Abuja. A cewar ta dai, ƙasar nan na da buƙatar dukkanin abubuwan da ake nema wajen ganin an ci gaba da kera motocin 'yan asalin Najeriya da kuma tabbatar da wadatar su ta yadda za a samu ci gaban tattalin arziki da ake fata. To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma ta yi samu nasarar zuwa mataki na gaba a gasar Europa League bayan da ta samu nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ci 2-1 a wasan da suka fafata a Stadio Olimpico da suka fafata wasan kenan. To, a rana ne kamar ta yau ɗin da ta kasance 19 ga watan Afrilu na shekara ta 2003, rahotanni suka tabbatar da cewar tsohon shugaban ƙasa, wato Chief Olusegun Obasanjo, a kuma tsohon shugaban ƙasa zamanin mulkin soja koma shugaban ƙasar farar hula, ya nemi wa'adi na biyu dai da waɗansu 'yan takara guda 20. Obasanjo ya samu kashi 62 na ƙuri'u miliyan 42. 'Yan adawa dai sun yi tar da zaɓen da cewar an tafka maguɗi tare da yin kirarin kurakurai a jihohi guda 16 daga cikin 36. Haka kuma rana mai kamar ta yau 19 ga watan Afrilu a shekarar ta 2006, wasu 'yan bindiga suka kashe mutane guda biyu a wani hari da aka kai na bom da wata mota a barikin sojoji ta birnin Fatakwal da ke jihar Rivers. Kuma sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai nunacin kanin su. Tun da farko dai an ji cewar hukumar shige da fice ta ƙasa ta ayyana saka sunan Yahaya Bello cikin jerin sunaye da ake sanya idanu a kansu yayin da EFCC ta ayyana ne nasa ruwa a jallo. Kotu ta ba da izinin sakin fasfo ɗin tsohon gwamnan Anambra Willie Obiano domin tafiya jinya. An sami rahoton mutuwar mutane akalla takwas a Sokoto tare da mutane sama da 200 da suka kamu da wata baƙuwar cuta. Ƙetare ko waɗansu rahotanni na cewa makamai masu wulin zami na Isra'ila sun afka wa Iran. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa, karin magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, ko Lawale Muni ne tsara su kamar yadda aka ji. Kamar da Muhammad kirkida zangon barka da safiya kuma shi sarrafa na'ura. Suna na Nura Haruna Mudi ke fatan za a kasance an jima da ƙarfe 8 akwai wasu labaran, amma a taƙaice.